Tun lokacin da gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da rundunar askarawan jihar Zamfara take fama da hare-hare daban-daban domin ganin cewa an dakushe aikin nata. Na baya-baya daga cikin nan shine harin da 'yan bindiga suka kai a garin Tsafe, abinda ya yi sanadin rayuwar kwamandan rundunar na ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, Alhaji Aminu Mazawaje, suka yi kuma awon gaba da mutum 14 ma'aikatan titi, aka kuma jikkata wasu da dama. Da yake zantawa da lamarin, kwamandan rundunar na jihar Zamfara, Kanal Yandoto, ya bayyana cewa sun samu bayanin cewa waɗannan 'yan bindiga na nan tafe su da yawa domin su kai hari a kwalejin koyon kiwon lafiya da ke Tsafe. Shi kuma daga nan bai yi wata wata ba sai ya sanar da jami'an tsaro da suka hada da sojoji da 'yan sanda, waɗanda kuma suka ɗau kwararan matakai inda suka tura jami'ansu domin su toshe duk wata hanya da ka iya kai wannan kwaleji. Hakan ya sa waɗannan 'yan bindiga ba su iya kai hari ga inda suka nufa ba, abinda ya sa suka canza akalarsu zuwa wani sashen. A cewar Kanar Yandoto, dukkan waɗannan hare-hare suna da manufar cusa tsoro ga jami'ansa, abinda ya ce ko kaɗan ba zai sa su yi ƙasa a gwiwa ba a yaƙin da suke yi da ta'addanci har sai ma an samu wanzajjen zaman lafiya a faɗin jihar nan.
Ina son jama'ar Zamfara su sani cewa wannan bala'i da muke fuskanta, kashi 70 da shi na informant ne, kuma mu ne Hausawa ne, ba Fulani ba, don sai abin da aka gaya musu kuma sai abin da suka zo suka riska. Don ko kayan su wannan ma bayan sun zo cikin Tsafe ɗin, labarin da muka samu shine ko da suka zo suka ga babu wata hanya, ai akwai wanda aka gagan cikin informant da ya kai su wannan gidajen su shiga da sauransu. So an yi ba ta kashi, an kashe su da yawa, sannan sun kashe namu.
Kanal Yandoto, wanda ya bayyana ɓacin ransa ta yadda wasu ke sanya siyasa cikin lamarin tsaro, ya ce 'yan bindiga ba sa bambancewa tsakanin ɗan siyasa kaza ko ɗan addini kaza ko ƙabila kaza idan suka kai hare-harensu. Saboda haka ya zama wajibi a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙar wannan ta'addanci baki ɗayanta. To sai dai ya nuna rashin gamsuwarsa da wasu daga cikin jami'ansa ke ɗaukar doka a hannunsu a yayin da suke gudanar da aikinsu, inda ya ba da tabbacin cewa za su ɗau ƙwararan matakai dangane da waɗannan.
Wanda muka ce aka kama a kai ma police, police su yi bincike, waɗanda kuma aka tafi daji aka ruska, wannan za a yi wuta, wanda ya sha daga nan, wanda ya tsira, haka aka shirya wannan operation.
Kanal Yandoto ya kuma yaba da yadda goyon bayan da sauran jami'an tsaro ke bayarwa wajen yaƙi da ta'addanci a faɗin jihar nan, inda ya yi kira ga al'ummar ƙasar nan da su ci gaba da bada goyon bayan da ya dace domin a kawo ƙarshen ta'addanci a faɗin jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.